Da kasancewar suna ce ta Allah subhanahu wata'ala, duk abin da ya ɗaga wata rana zai yi ƙasa da shi. Babu wani abu da zai shahara ya suna face Allah don kafe sunan wata rana. Wanda yake ajiya mai arziki za a wayi gari wata ya zama talauci. To amma 'yan fina-finan Hausa wasu abubuwa sukan faru da suna jarabawa da muguwar kaddara. Mutane da yawa na kallon hakan a matsayin ko dai bakin mutane da tsine-tsinensu, ko kuma yanayin hanyar da suke akai wata hanya ce da Allah baya so, saboda fina-finan Hausa ba su halatta ba a shari'ar musulunci. To fa bayan takaitacciyar hirar da BBC Hausa suka yi da Ummi Nuhu, inda a cikin hirar ta ambaci cewa mawuyancin halin da take ciki ko wani ba ta so ya shiga, ga duka alamu tana nufin ko da makiyinta ba za ta so ta gan shi a cikin mawuyancin halin da ta tsinci kanta ba, tare da ikirari da cewa har zai tana da ra'ayi tana so a ce ta yi aure da sauran batutuwa waɗanda ta ambata a cikin hirar.
Ba na son kowa in tsince, kowa ya tsinci kanshi, ka gane ba, ko makiyina ba na son ya tsinta kanshi a situation ɗin da ni Ummi na tsinta kaina.
To ni dai suna na Ummi Nuhu, an haife ni a garin Kaduna State. Na san cewa ni na yi lokaci wanda idan industry za ta fitar da za ta yi fim 10, na san tabbas ina cikin 8. Duk wanda
Bayan wannan hirar ne a safiyar yau wani bidiyo ya shahara, wani mutum ya fito yake ikirari ya san dalilin da ya sa Ummi Nuhu ta tsinci kanta, inda ya bayyana cewa tun asali Ummi Nuhu ita ce ta ɓata ƙaddararta, ta ɓata rawarta da tsalle ta hanyar ɓatawa da mahaifiyarta. Abu ne sananne duk mutumin da ya kangarewa iyaye har iyaye suka fusata suka yi masa bakar addu'a, to ba shi da wata mafita sama da ya koma ya nemi sulhu da waɗannan iyayen. A wani lokacin ko da iyayen sun yafe, mutum yakan ɗauki lokaci yana fama da rayuwa kafin ya dawo daidai. A cewarsa Ummi Nuhu ta yi faɗa da mahaifiyarta kamar yadda wata ƙawarta ta je ta same suna rikici da ita da mahaifiyarta ko akan kuɗi ko akan wani abinci na ita Ummi Nuhun da mahaifiyarta ta ɗauka ta yi amfani da abincin. Duka da bari in saka muku bidiyon sa mai kimanin minti 9 wanda a cikin sa ne ya ba da wannan labari, yana mai ƙirari cewa wannan yana daga cikin dalilan da suka sa Ummi Nuhun ta tsinci kanta a mawuyacin halin da take ciki bayan ta mallaki abin da ta mallaka na duniya, ta ji dukkan daɗin da ta ji, ta samu kowace irin shahara da 'yan fina-finan Hausa suke samu.
Assalamu alaikum yan uwana, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. So zan ɗan yi ta haliki akan waɗanda suke ta ainihin nuna alhininsu ko kuma damuwarsu ga wannan baiwar Allah da Hadiza Gabon a showroom ta fito duniya ta yi fira da ita, wanda ta nuna nadama akan abin da ya faru da ita, wato tana mai baƙin cikin abin da ta yi baya, tana nadama. E lallai duk ɗan adam, duk ɗa musulmi, bi ma'ana duk ɗan musulmi yana da kyau a ce ya yi ainihin tausaya wa wannan baiwar Allah akan abin da take yi ko kuma abin da ta yi a baya. So wannan abu yana da kyau a ce mu fahimci wani al'amari na duk abin da Allah ya riga ya rubuta ba wanda ya sai kauda shi. So Ummi Nuhu ta yi kuskure, iya kuskure, amma mu da bata fito ta bayyana ma duniya irin nadamar ta ba, to da ba za a ji bakinmu ba. Sanin daɗawa ne. Abin da nake nufi a nan shine duk ɗan adam ajizi ne kuma tara yake bai cika 10 ba. Magana ta gaskiya, Ummi Nuhu ba wanda za ta fara roƙa gafara kamar mahaifiyarta. Duk wanda bai san Ummi ba, to ɗan saurare ni, zan mishi ɗan wani takadidi akan ainihin yanayin damuwar da ta shiga daidai gwargwado ita ta jawo kanta. Menene damuwar? Damuwar shine laifin uwa ya wuce kowane irin laifi na haƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wallahi wannan yarinyar iya kulawa manyan jarumai a Kannywood sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma da abin ya farraka suka ji menene ya faru suka watsa da ita. Ba an ƙi taimakonta ba ne, ba an ƙi lura da ita ba ne, abin da ta yi ya wuce duk tunanin mutum. Mahaifiya dai kowa sun girman mahaifiya. Allah subhanahu wata'ala yana karrama ɗan adam ɗin ma da yake karrama iyayensa, kuma musamman duk faɗin annabi to daga Allah ya samo shi.
Tun da kaji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kwarzanta uwa, sai da ya ambace ta so uku. To lalle kuwa ya tabbata cewa uwa ba abin yadda ba ce. Duk ɗan adam yana son uwar shi, amma banda Ummi Nuhu. Ummi Nuhu akwai lokacin da duniya ke ja, take ja, take mai ta mai da kanta duk duniya ba wata kamar ta. Kuma a lokacin akwai wanda suka taka rawa suka fita, kuma suna kan industry, suna kan taka rawansu, amma feleke da iya yi yasa har ta shahara, ta samu suna kuma a rashin kunya. Su abin da yake faruwa, Farida Jalal shaida ce, wallahi tana gidan miji, na san ba za ta iya fitowa ta ba da labarin ta ba, amma ta sani. Kuma mu ɗin da muka zama a industry tsawon daɗewa, ba ma fim, ba ma shigowa taskar wato yanar gizo, ba ma wani abu na mu'amalar fim, shi sa ba za a san mu ba. Mu kamar da ake cewa ogan ɓoye, mu a ɓoye muke, ba lalle ka gan mu ba. Ni kowa ƙarfin ba na yi, amma ina tare da ainihin manyan jigajigan tun 1999 ni na fara mu'amala da wayannan mutane. To magana na gaskiya, Farida Jalal akwai lokacin ta taba biyo mata za su tafi Katsina. Akwai dai wani biki da ake ne za ta raka ta Katsina, ta zo gidansu, wanda ta samu ana ta cece kuce tsakanin mamanta da ita, wato Ummi Nuhu, suna sa'insa. Ta tsaya sai ta ga abin wani kuɗi ne ya haɗa su, ko akan ta ɗiba mata shinkafa gwangwani uku ta dafa. Haka Farida Jalal ta cire kuɗi ta ba mahaifiyar Ummi Nuhu, ta ce, "Mama, ki yi haƙuri dan Allah, sai mun dawo, ki yi haƙuri mama, dan Allah karki abin nan." Ta kama kuka, ta ma Ummi mummunan baki, ta ce ma Farida Jalal, "Allah ya kare gabanki da bayanki, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, yarinyar nan ke kin cika kin cika yar halaka." Wallahi ba su tafi Katsinan nan ba suka yi haɗarin mota. Ummi Nuhu ta zo ta kakkare kariya huɗu a kafanta, ko hannun dama ne ko hagu ne, Allahu alamu. To wannan abubuwa yana ƙara bamu wani signing ne na abin da yake faruwa da irin wannan abubuwan. Bayan ta shiga jinya, aka dinga karo karo ana so a taimake ta, sai magana idan ya zo, ai mamanta ta ma kaza, ta muta baki, sai wasu su janye. Ana ma taimako mutum da Allah. Ali Nuhu shaida ne, ya yi iya bakin kokarinta kan taimakon Ummi Nuhu, domin tana FKD kuma tana kamfaninsa, sai da ya mata albashi na dubu, ka duba tun a wancan zamanin, 100,000 duk wata ake bata. Amma saboda irin abubuwan da ta shiga da yanayin abubuwan ta sa kanta da kanta, ta zo ta yi watsa, ba za ta yi watsa da ita. Ina su Adamu Zango da suka bata tallafi, suka dinga ƙoƙarin su jawo hankalinta. Idan taimako ake nema, ai daga baya bayan nan ita kanta Hadiza Gabon nan ta taimake ta, ba inda ba a yi ba domin ta nutsu. Amma ina, sai da duniya ta zo ta mata rawar ahu, ta ɗaura aure da duniya, duniya ta kwance. To yanzu dole ta zo ta yi nadama. Kuma ina faɗan wannan magana ne, saƙon ne domin ya kai wa sauran ƙananan 'yan fim masu ci da kai, suna ganin sun kai. Mu muna nan a gefe muna kallon su. Ni ina ƙaunar su domin suna mutunta ni, ina daraja su. Duk wani ɗan fim wallahi inda ya shahara ya san da'a, ina mutunta su, ina daraja su. Amma abin da yake faruwa, mu a mazaunin mu na waɗanda muke ba su shawarwari, dole mu ga abin da zai shiga ya fita ya jawo abin magana mu musu magana, ba wanda ya wuce kuskure. To tsakani har ga Allah, ni abin da nake so in nuna wa ainihin su Mai Shadda da wata yarinya waye Momee Gombe ne ko wace ce, suna so su taimaka ma wannan bayan Allah, wallahi ba ita ce abin taimako ba. Akwai Moda, Sani Moda, ya ba wa masana'antar ku gudunmawa 100%. Me yasa ba za a je a taimake shi ba? Kafofinsa guda biyu yanzu ga su an yanke su. Kwanakin bayan nan a Barau Dikko ana bikin Abdul M Sharif, aka kira ni aka ce ga halin da Moda ke ciki. Na tausaya, na je ma ban iya in gan shi ba. Tsakani har ga Allah, iyaka iya abin da zan iya yi na yi na ƙara gaba. A taimaki Sani Moda mana. Ina Ladidi Fage? Ga halin da Ladidi Fage take ciki. Ina su Hajara Usman? Duk suna neman taimako, suna neman agaji. Ga masu kamala wanda suka taimaki industry, suka bata gudunmuwa. Wallahi wannan sana'an wasu ne suke bata ta. Mu muna cikinta, duk da ba 'yan fim ba ne mu, amma mun san cewa sana'a ce mai tarin rufin asiri.
Domin taron da nake da su, wasu na kwalkwala wani arzikin ta alfarmansu, sun kwalkwala arziki ta alfarmana. To saboda haka tsakaniyar ga Allah, in taimako kuke dan Allah, kai shadda, kai shadda, ka je ka taimaki irin wa'annan mutane da lissafa maka a baya, ba Ummi ba da mamanta gashi nan ta bata cikin wani irin hali. Kai akwai lokacin da ummin ta yi sanadiyan taɓuwan hankalin mahaifiyarta, mai ta mata sandan da take dogarawa saboda ta kare ta buga ma mamanta akai, har yau bata koma daidai ba. Ƙaryar banza, an zo ana mana wani magana, wallahi kun dinga kuka na banza da wofi kenan. Duk wanda take kuka tana nadama, ita ma na dama take yi abinda ummin ta shiga, ita ma ta ɗauki wannan fagen. Gashi nan na kallon suna fitowa suna yin wani koke-koke na banza da wofi, koke-koke na banza da wofi. Dan ba inda za a yi kama irin wannan su Ummi ne kuka, Allah ya sauke wallahi. Ni ba zan taɓa mata kuka ba, saboda uwa ba wasa bace. Na bar ku lafiya, duk wanda na ɓata wa rai ya haƙuri, cikin fushi nake mai da wannan martanan. Shi kuma M Shadda lalle lalle karatun ta natsu, don wallahi sai ta watsa mashi ƙasa a ido. Mun ga ina su Alinu da suka taimake ta, da kan suka gaji suka gudu. A taimaki wa'annan mutanen da na lissafa: Sani Moda, Hajara Usman, Ladidi Fage. Akwai wata baiwa Allah kwanan nan ta rasu, kansa ya same ta, ai ta shiga tsananin da ba a tunani. Masha Allah, nagode.
Can wa masu kallo, Allah muku rahama, hakika idan wannan magana ta tabbata cewa ta san cewa ba ta da kyakkyawan layi da iyaye ko ba ta ba mahaifiyarta abin da ya dace ba, ko mahaifiyarta ta taɓa mata wancan baki, mafita a wajenta shine ta koma ga Allah, farko ta nemi gafara Allah, da biyu ta koma ta nemi yafiyar iyaye, da ta kyautata musu, ta kyautata musu, ta maye gurbin abin da ta yi na sharri da alkhairi. Idan ta sami yardar su suka amince da ita, fashin su da suke da ita ba kan fashi da suke da ita ba kansu, to ana sa ran za ta dawo cikin rayuwa mai kyau, za ta samu natsuwa. Saboda Allah da tare da Allah fi ridal walid wa sakhdullahi fi sakhdil walid. Da yardar Allah na cikin yardar iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Duk wanda iyayensa suka yi fushi da shi, to fa ba zai taɓa ganin daidai ba, zai taɗuwa da musibu kala kala, saboda yana cikin fushin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan da ake cewa Ummi Nuhu, shi ma wani daga cikin 'yan fina-finan Hausa ya fito yana ikirarin cewa shi da shahararren mawaƙi ne, amma yanzu ya talauce. A kamar da na gani a comment section, ya mallaki abin duniya, ya hau manyan motoci, ya mallaki gidaje, ya yi kuɗi, ya kai dukkan wani mataki da ake kawo na ɗaukaka daidai da wanda Allah ya zai yi, amma ƙarshe ya talauce. A cikin hirar da aka yi da shi a RFI a Hausa, ya yi kirari da cewa yanzu halin da ake ciki ko keke ba shi da shi, tare da tona asiri ga 'yan fina-finan Hausa cewa maganganun da suke fitowa suna yi maula ce, ma'ana sukan fito sukan yi maula suna neman taimakon mutane saboda faɗuwar masana'antar tasu da rashin samun madogara. Ba shakka ai dama kuwa wanda ya saba kashe kuɗi, duk ran da aka ce babu kuɗin nan yakan yi kamar yayi hauka.
Ni na yi kwas ɗin talauci, shi yasa yanzu ba na damuwa. Tunda sai da ta kai Kannywood gaba ɗaya ba na ƙaunarta. Amma yanzu alhamdulillah, wallahi na sha wahala. Sai da ta kai ta kawo, in na shiga Kannywood in aka ganna ana gudu. Ka gane? In aka ganna ana gudu na, ga mai dawo yana ai dan maula ne. To ai duk wanda zai zage ni, ni dan maula ne. Ni na faɗa muku gaba ɗaya ku ji da kyau. Da inyamurai da suke yin fim, da Yarabawa, da Katafawa, da Fulani, da mu 'yan Kannywood ɗin, duk 'yan maula ne mu. Farko.